Farawa da iyawa. Yau farko za mu buɗe da wata tatsuniya wadda take cikin Sahihu Muslim, wadda aka yi wa Annabi Muhammad ƙarya, aka danganta da wannan aye da alaramma ya ja yanzu, aka danganta shi da wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikuhu al-mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Za mu kawo hadisin saboda mu zare shi a ballika shi da aye, al'ummar musulmi na duniya su gane wancan labarin daban, ita kuma wannan aye daban. Yana cikin Sahihu Muslim, wato a Sahihu Muslim aljuzu sani ne maganar take, hadisi na 2766. An Abi Sa'idin al-Khudri anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qal, wato shi manzon Allah sallallahu alaihi aka ce ya ce, fi man kana qablakum rajulun, aka ce qatala 99 nafsan, wato akwai wani mutum wanda ya kashe mutane 99, shi mutumin maɓannaci ne, ya yi kisan kai ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, har so 99. Fasa'ala a'lami ahlil ard, sai ya tambayi wane ne mafi ilimi a wannan lokacin a bayan ƙasa, yana so ya je mai tambaya kan wannan kisan kai da ya yi. Fadulla ala rahibin, sai aka yi mai kwatance da wani mai yawan ibada. Fatahu, sai je tadda wannan mai yawan ibada. Faqal, sai ya ce, an ce Annabi ke bada wannan labari a cikin Sahihu Muslim fa. To da ya je sai ya yi ma wannan mutum tambaya, faƙala, sai ya ce innahu qatala 99 nafsan, cewa shi ya kashe mutane 99. Fa hallahu min tauba, shi yanzu in ya tuba za a iya ansa tubar shi? Faƙala la, sai wannan mai yawan ibada ya ce a'a, bai yiwa an shi tuba, ka kashe mutum 99 kuma kai magana an san tuba. Ya ce ba zai ba. Faƙatalahu fa kammala bihi 100, sai ya kashe shi, shi mai yawan ibada ya yi cika na 100 da shi. Ya ce to tunda ba za a shi tuba ta ba, me amfanin kai kuma in baka da rai? Ya ce ko in kashe ka ko ban kashe ka ba da ai duk wasu ɗaya ban su ɗaya. Saboda haka kawai sai ya kashe shi. Yana kashe shi, sun masa'ala an a'lami ahlil ardi, sai ya kara tambaya, ce za a samu wani malami kuma wanda ya fi kowane ilimi a nan yankin, a ƙasan nan? To da yawan nan tambaya, fadulla ala rajulin, sai aka yi mai kwatance da wani mutum alim mai yawan ilimi. Faqala, sai ya je wurin shi ya ce innahu qatala 100 nafsin fa hallahu min tauba. Sai gaya ma wannan mutum malami, ya ce to kaji kaji abin da ya faru, mun na kashe mutum 100, da asali 99 ne. Sai na ma wani tambaya, sai ya ce ba tuba, sai na kashe shi. To shine kai ma sai na zo in tambaye ka. To kai ya zaka ce? Iska yake. Ana mashi wannan tambaya kuwa, faƙala na'am, sai ce tuba kai kana da tuba. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, wa sai shiga tsakanin shi da tuba? Wannan ai ba wanda zai shiga tsakanin ka da tuba. Saboda haka ka tuba kawai, za a yahi maka, saboda ai ya san sauran. Ya ce kuma in ka tuba, shawarar da zan baka shine ka tafi ka bar wannan yanki, in ɗalik ila ardi kaza wa kaza, ka tahi wata ƙasa. Sai ya lissafa wasu ƙasashe, ce ko ka je ƙasa kaza ko ka je ƙasa kaza ka zanna. Fa inna biha unasan, a can akwai mutane ya abuduna Allah, waɗanda suke bautawa Allah. Fa abudillah ma'ahum, ka je ka zanna ka bautawa Allah tare da su. Wala tarji ila ardika, kar ka koma can ƙasar ka inda kake, can ƙasar mabannata ce. Fa innaha ardu sau'in, ƙasa ce ta miyagun mutane. Fantalaka, sai ya tafi. Da ya tafi, hatta idza nasafa tariq atahu al-maut, sai da ya je bakin boda, wato abin da ya raba wannan ƙasa ta mutanen kirki da wannan ƙasa da ya bari ta mutanen banza. Gashi ya fara shiga ƙasan mutanen kirki, ya bar ƙasan mutanen banza, kawai sai mutuwa ta riske shi nan. Da mutuwa ta riske shi, fahtasamat fihi mala'ikatur rahamati wa mala'ikatul azabi, sai mala'iku suka yo ca, mala'ikun rahama suka yo wajen shi, na azaba ma suka yo wajen shi. Suna zuwa sai suka kama rikici tsakaninsu. Faƙalat mala'ikatul rahamati, sai mala'ikun rahama suka ce ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah, ya taho ne dan ya tuba, yanzu ya bar zuciyar shi, ya daina tunanin sako, yanzu ba abin da yake tunani sai ibada, saboda haka namu ne. Wa qalat mala'ikatul azabi, sai mala'ikun azaba suka ce a'a, innahu lam yaf'al khairan qaddu, ai bai taba aikata alkhairi ba, ina ayyukan alkhairin da yi?
Saboda haka namu ne mu mala'ikun azaba. Kuna jifa wannan fim cikin Sahihu Muslim. Yana nan a cikin Aljuzu Sani, duk mai karatu ya diba hadisi na 2766. To, da wannan rikici ya kaure tsakanin waɗannan mala'iku na rahama da mala'iku na azaba. Fa'atahum malakun, sai wani mala'ikan ya zo kuma ya zo ne fi surati adamiyyin, a sura ta mutum. Sai wani mala'ikan ya zo ya same su ya ce, ya aka yi mu daga kuna ta rikici haka? Faja'aluhu bainahum, sai suka sanya shi ya zama mai shiga tsakani. Mu mala'ikun rahama ne, mun zo mu ɗauke shi saboda ga abin da ya faru da shi. Su kuma na azaba sun ce a ai nasu ne, abin da ya haɗa mu rikici kenan, kaji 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 abin da ya faru. Suka sa ya zama mai shiga tsakani a tsakaninsu, mala'ikun Allah fa. Faƙala, sai shi wannan wanda aka sa ya kiyasin sai ya ce, to abin da ya kamata, ƙisu ma bainal ardaini, abin da ya kamata a nemo tif a auna tsakanin wannan ƙasa, a diba jikin shi a ga da ya faɗi ya mutun nan jikin shi ina ne ya yawa, ya yi yawa a ɓangaren ƙasar musulmi ko ya yi yawa a ɓangaren ƙasar kafirai? Saboda haka a samu abun awo a auna, in ji shi wannan mutum. Idan an auna a ga fa'ila ayyatihi ma kana adna fa huwa lahu, duk inda ya fi karkata ya zama can ya fi yawa, to sai ya zama na can ɓangaren ne. In ya fi yawa ɓangaren azaba, ƙasar azaba, to shikenan mala'ikun azaba su ɗauka shikenan. In kuma ya fi yawa ɓangaren na rahama, to ya tafi can. Ina fata an gane yadda bayani yake. Wai fa'auha Allahu ila hazihi at-taba'adi wa ila hazihi at-taqarrabi, wai sai Allah ya yi ma wannan ƙasar wahayi da ta azaba da ƙasar kafiran da ta musulmi, ya ce ita ƙasar azaba ta tsuke, ita kuma waccan ƙasa ta rahama ta buɗa sosai. Faƙasuhu, shine sai suka ƙiyasta, sai suka yi wannan awo, suka auna su ga ina yayi yawa. Ai ga Allah ya riga ya manta ƙasa wahayi ta tsuke, wannan kuma ta haɗe. Fawajaduhu adna ila al-ardi allati arada, sai ya zama yafi yawa ɓangaren waccan ƙasa da ya nufa. Wace ƙasa ya nufa?
Ƙasar musulmi.
Ƙasar musulmi. Faqabadathu mala'ikatur rahmati, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To yanzu duk da haka kana jira sai na ce ma wannan abun ya karyata Qur'ani ko? Har yanzu kana jira sai an jawo ma ayoyi? Hmm? Farko tukun tambayoyin da gare ni cikin abun, su mala'ikun rahama da suka taho, wa ya aiko su?
Allah.
Sannan su mala'ikun azaba, mala'iku suna tahowa ne ba izinin Allah, wa ya aiko su? Wannan haɗin haɗin waye shi kenan?
Allah za.
Ko mala'iku karan kansu ne suka taho bayan Qur'ani ya gaya maka su mala'iku la yasbiqunahu bil qawli ba?